Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Sadaka gare ku fi sabilillahi. Ga maganin ciwon shuga wato diabetes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu, wanda wannan tasha tamu mai albarka Ilmantarwa TV take saba kawo muku a kullum. Domin samun wasu bidiyoyin, sai ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Ku yi sharing don al'umma da yawa su amfana don samun lada ga Allah. To, abubuwan dai da ake buƙata na haɗa wannan maganin ciwon suga wato diabetes su ne kamar haka. Na farko ganyen mangwaro, sannan kuma na biyu garin ganyen yaɗiya, sannan kuma sai na uku man zaitun. Yadda za a yi amfani da shi su ne kamar haka. Za a sami ganyen mangwaron wanda bai yi ƙwari ba, sai a wanke shi sosai, sai a tafasa ruwa. Idan yana cikin tafasa sai a zuba ganyen mangwaro da garin ganyen yaɗiya. Idan ya tafasa sai a sauke, ana saukewa sai kuma a zuba man zaitun rabin kwalba a ciki, a gauraya shi da kyau, sai a zuba shi a kwano ko filas a bar shi ya kwanta. Lokacin da ake sha shi ne da safe bayan an tashi kafin a ci abinci rabin kofi, sai kuma da daddare kafin a kwanta bacci rabin kofi, sau biyu a rana. Insha Allahu za a warke daga ciwon shuga. Kuma a kiyaye dokokin da likita ya bayar. Bayan haka muna haɗa ku da Allah kada wani ya canja mana rubutu, don ana jefa mutane a cikin damuwa. Don ƙarin bayani ana iya kiran wannan lambar ko WhatsApp, amma yawancin kiran bayan sallar la'asar ko kuma bayan sallar isha kamar misali ƙarfe 9. Allah ya sa mu dace duniya da lahira, amin.